Akan tsarin biyayyar jagorancin da muka sani. Muna nan a ƙarƙashin jagororinmu bisa jagorancin babban jagora Alhaji Honorable Muhammad Yusuf Jamu, Special Advisor to the Executive Governor of Kano State on National and International Public Relations.
Kuma sanata mai jiran.
Insha Allah, da kuma jagorancin babanmu Alhaji Yahuza da Honorable Ɗahiru Sale da kuma Aminu Aminu Mai Famfo da dukkan wani wanda Allah ya jagorantar da shi a wannan mazaɓa. Makasudin wannan kira, kamar yadda na faɗa, shine Kawaji tana nan uwa ɗaya uba ɗaya, kuma har yanzu babu a inda ko mai girma gwamna ko jagora Muhammad Yusuf Jamu ya ce ya fita da Kwankwasiya. Har yanzu muna nan a kan layin addu'ar Allah ya daidaita mu. A kamar yadda mai girma chairman ya faɗa, idan ka kalli al'amuran tafiyar da muka yi, misali a cikinmu ba wanda bai gaza shekara 28 yana wannan tsarin ba. Ba daɗi a ce a yau an rabu, shi yasa muke ta addu'ar Allah ya haɗa kan. Amma ina so mu sani, a siyasa muke, rabuwa tana da wahala, amma haɗuwa ta fi sauƙi. Duk wanda ya ɗauka da zafi, idan ka ɗauka wata guda babu wannan magana da cewar mai girma zaɓen gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da babanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso za a samu wannan kace na ce a tsakanin masoya, domin ba wanda ya zai ce ga inda mai gwamna ya ce kaza. To idan har muna da hankali, in dai har wannan zai faru a yau ana tunanin za a rabu, to ina son kowa ya sa a zuciyarsa ya fi sauƙi a rabu a gaba, a haɗu a gaba kai. Ina nufin ya fi sauƙi mu haɗu a gaba, domin kowa ya sani inda ake ƙoƙarin za a koma, mai girma jagora zai koma wata jam'iyyar, zai haɗu da wasu mutane ne, kuma muna da record ɗin an rabu da su tsiya-tsiya, an yi hannun riga. In za mu iya tuna, a PDP jagora Honorable Muhammad Yusuf Jamu an tsaye da shi North West chairman, kuma sun ƙi da bukatarsa, kuma akan haka aka rabu. Amma yanzu kuma layin siyasa yana so a je a haɗu da su. Kowa ya sani inda za mu koma yanzu gidanmu ne na gado, mu muka gina shi da gumunmu aka gina APC, da gumunmu aka gina APC. Kowa ya sani lokacin marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yanzu za mu koma can. Kaga ita siyasa kenan, kamar yadda aka sani, no permanent friend, no permanent enemies, but permanent interest. When your interest match, kun zama ɗaya.